Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai bayani ne akan yadda ake downloading na application na kuɗi, ma'ana idan ka shiga cikin Play Store, wani lokacin za ka ga ka kalli application kana son kai downloading nasa, amma kuma za su ce ma wannan application ɗin na kuɗi ne, sai ka biya wasu adadi na kuɗi kafin su bari kai downloading na wannan application ɗin. Cikin bidiyon mu na yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi downloading na wannan application ɗin a matsayin kyauta ba tare da kun biya ko sisi ba, ta hanyar amfani da wani application wanda za mu ajiye muku link na application ɗin a description. Idan kuka yi downloading na application ɗin kuka shiga ciki, to ta wannan gurin ne za ku samu damar yin wannan downloading ɗin duk wani application na kuɗi a matsayin free. Misali yanzu bari mu shiga cikin Google Play Store ku gani, ku gane abin da muke nufi. Yauwa, kamar yadda kuke gani, wannan application ɗin gashi nan. Bayan ka shiga, madadin ya nuna ma install, zai nuna maka anan sai ka biya kuɗi akalla naira dubu, akalla ₦245. To bari mu gwada duba wasu. Wasun za ku kalla za su ce sai ka biya kuɗi akalla wani 2,000, wani 3,000, babu da yanda ba sa nuna, yanayin application ne. To za ka ga kana son application amma kuma su ce ma sai ka biya naira dubu kaza, kaga wani ba zai iya biya ba. To cikin wannan bidiyon insha Allah za mu nuna muku yadda za ku downloading na wannan application din free ba tare da kun biya ko naira ba. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, in baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mu alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar mun ɗora. Da fari kar ka manta, zan ajiye maka link na wannan application din da za ka yi downloading, yana description. Kana taɓa link din zai kai ka inda za ka je ka yi downloading na wannan application din. Bayan ka yi downloading na application din, sai ka buɗe shi. Kamar da kuke gani, wannan shine application din da muke magana akai, AC Market. Kana buɗe shi kamar haka, bayan ka yi downloading nasa zai buɗe ma cikinsa. Wani lokacin zai nuna ma ka yi updating, wani lokacin kuma ba zai nuna ma ka yi updating ba. To in kana so za ka yi updating, in kuma baka so shikenan, ba sai ka yi updating ba. Kana shiga cikin wannan application din kamar haka, sai ka je can sama filin searching. A nan ne za ka rubuta sunan application din da kake son kai downloading nasa, wanda ka gan shi ta Play Store suka ce sai ka biya kuɗi, kamar wannan kenan, Simple File Manager Pro ɗin nan. Sai ka kwafe sunansa, sai ka zo nan sama filin searching, kana kwafewa sai ka rubuta sunansa kamar haka, sai ka yi searching na wannan application din kai tsaye. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan gashi nan shine wannan application ne. Idan kuka duba za ku ga gashi nan, Simple File Manager Pro. Idan kuma muka koma daga baya za ku ga gashi nan shine wannan Simple File Manager Pro, File Manager Explorer and Organizer ɗin nan. To yanzu ta wannan gurin za ka yi downloading nasa free, ba sai ka biya ko naira ba. Misali in kana son kai downloading, nan za ka taɓa arrow da ya kasan nan, kana taɓawa kamar haka, kai tsaye gashi nan downloading started, ya fara yin downloading yanzu haka. Bari mu gwada duba. Yawa, idan kuka gani gashi nan a saman nan, gashi nan yana tafiya. Wannan file manager din yana yin downloading, gashi nan kuna gani. To yanzu duk wani file da duk wani application din da zaka duba a Play Store su ce maka wai sai ka biya kuɗi naira kaza, naira kaza, idan kai amfani da wannan application din kai tsaye za ka yi downloading na application din kuɗi ta cikin wancan application din da muka baku link nasa ba tare da ka biya ko sisi ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗina mai suna Malmana TV, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na sake. Idan kuma ka danna min subscribe, ka danna min liking, ka min sharing din wannan bidiyon domin ya amfani sauran al'umma baki ɗaya. Mun gode, mun gode da kasancewa da kuka yi da mu a daidai wannan lokacin, sai kuma mun ƙara haɗuwa a wani sabon bidiyo.